Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mutum a Fuska, wanda yake zuwar muku a duk ranar Asabar, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Mustapha Musa. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Hajiya Lawisa take ba da labarin irin makircin da ta yi a gidan Alhaji. Ta ce bayan kin haihu da kwana 2, ganin irin arzikin da kika samu a wurin jama'a ta dalilin haihuwa, musamman kyautar kamfanin da Alhaji ya mallaka ma jaririyar, ya saka min shiga cikin kunci da damuwa. A lokacin nan nake ta neman yadda zan shafa ma jaririyar maganin da na karɓo a gurin boka. Bayan na ga shigarki gurin wanka a lokacin masu aiki ba sa nan, ya sa ni tafiya gun jaririyar na shafa mata maganin. Ina shafawa ban tsaya ba, juyawa ne na fito domin jiran mai zai faru. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sai dai na ji ana faɗin an nemi jaririya an rasa. Ni kaina ban yi tunanin ɓacewa za ta yi ba, na ɗauka za a sauya mata halitta ne, wadda za ta zauna ita da babu duk ɗaya, sai na ji kuma saɓanin tunanina. Wannan ne ya saka ni shiga wani yanayi wanda kuke tunani ko a dalilin ɓatanta ya saka ni shiga? Ganin irin yadda nake nuna mata ƙauna a fili. Bayan wannan ya wuce, na tafi na nemi asirin da zai hana Hajiya Asiya sake ɗaukar wani cikin. A cikin sa'a na samu, wanda na saka mata a lemo, ta sha ba tare da ta sani ba. Haihuwa kuwa a kullum neman ta nake yi, a duk inda na ji labarin boka ko wani malami sai na tafi. Ina cikin haka, ƙawata da ta zo min da labarin wani sabon boka wanda muka tafi wurinsa ya bani maganin da ya ce idan har na matsa shi ba, idan har na matsi da shi babu makawa a duk lokacin da ka sadu da ni zan samu ciki a daren. Ya faɗa min idan har na saka aka samu matsala to ni ma zan gani. Sai gashi a daren da na yi amfani da maganin baka nan, shine ya haifar min da shiga wannan yanayin da nake ciki. Ta ƙarasa tana kukan nadama da na sani tare da faɗin ku yafe min duk abin da na yi muku, ko zan samu sauƙin. Wani irin ihu ta sa tare da wani uban yunƙuri sakamakon wani abu da ta je yana shirin fitowa a gabanta. Gaba ɗaya zuwa yanzu babu wanda ya tausaya mata halin da take ciki. Kowa shiru ya yi saboda tsabar mamaki da tunanin mugun hali irin na Lawisa. Lallai tabbas mutum a fuska yake, baka san abin da ke cikin zuciyarsa ba. Hajiya Lawisa ta zamar musu mutum a fuska. Hajiya Safiyatu ce ta yo kan Hajiya Lawisa gadan-gadan cikin ɓacin rai da ƙunar zuci. Ta nufi kan gadon da Hajiya Lawisa ke kwance cikin mawuyacin hali. Waiwaye adon tafiya. A ƙauyen garin Shuni kuwa, Malam ne ya dawo daga tafiyar da ya yi ganin mahaifiyarsa tare da dalleliyar amaryarsa Zara, a tare da 'yan uwanta su biyu waɗanda suka rako ta. Yarinya mai hankali da nutsuwa. Ko da Malam ya tafi ganin mahaifiyarsa bai same ta da rayuwa ba. Allah ya mata cikawa. Sai dai ta bar wasiyar idan ya zo a faɗa masa ya auri Zara, yarinyar da take riƙo. Ya ji mutuwar mahaifiyarsa sosai. Bayan sadakar uku aka ɗaura auren Malam da Zara. Zara 'yar ƙanwar mahaifiyarsa ce. Zara marainiya ce gaba da baya, ba ta da uwa ba ta da uba, dukkaninsu ba sa raye. Wannan al'amari ya tashi hankalin Gwaggo, wannan shine an yi ba a yi ba, ta gudu ba ta tsira ba kenan, domin tana ganin ta fitar da Shatu daga cikin gidan gudun wata rana Malam ya ce zai aure ta, to ga wannan da ta yi mata zuwan bazata. Gwaggo kam kamar ta yi hauka ganin Zara, domin Zara yarinya ce wacce kaɗan za ta fi Shatu girma. Tun da Malam ya dawo hankalinsa gaba ɗaya yana gun Shatu, sakamakon yawan mafarkan da yake yi da ita. Gwaggo ya tambaya wacce hankalinta ya tashi ganin zankaɗaɗɗiyar budurwar da Malam ya kawo mata a matsayin kishiya. Amma duk da haka tambayar da Malam ya yi mata akan Shatu sai da ta girgiza ta, domin ita har ta mance da ita. Cikin in'ina ta ce, ba ta. Tsawa Malam ya taka mata tare da faɗin, ki buɗe baki ki yi min magana, ko ciwon baki ne ya same ki? To bayan tafiyar ka da kwana 2 aka neme ta aka dakatar da ita Malam ya yi ta hanyar ɗaga hannu cikin ɓacin rai ya ce, Saude, kin ci amanar da na baki, kuma daga yau ba zan sake kula ki ba har sai kin faɗa min gaskiyar fitar Shatu daga cikin gidan nan. Ɗakin Shatu ne aka gyara ma Zara. Bayan baƙi sun tafi ne Malam ya kalli Gwaggo. Baya kula ta domin ta ƙular da shi sosai.
Ya yi fushi mai tsanani da ita. A yanzu Malam baya da sauran wata damuwa tun daga Zaransa. Gwaggo kuma sai kallo, domin Malam ya yi mata tsakani da Zara, haka ya ba Zara damar sakin jikinta. Ganin Malam ba shi da niyyar haƙura saboda ganin ita ke cutuwa, domin Malam a yanzu har da ‘'yar ƙibaye ta samun nutsuwa, sai dai kuma ya dage a wurin addu'a duk inda Shatu take Allah ya kare ta. Gwaggo a cikin kuka tana da dama ta samu Malam ta faɗa masa duk abin da ta yi. Ta fitar da Shatu a cikin garin gaba ɗaya. Salati Malam ya yi kafin ya ce, amma tur da mummunan halinki da tunaninki. Sanadiyar haka Malam ya kora ta zuwa gidansu. Wurin yayanta tare da faɗin ta tafi sai sanda ya neme ta. Gwaggwajin haka kuka wiwi ta yi, haɗi da roƙon Malam akan ya yafe mata ba za ta sake ba. Domin Gwaggo a yanzu ta yi nadama, ta yi da na sani ya fi sau miliyan. Da ƙyar aka ba Malam haƙuri ya ƙyale ta. Wannan ƙarin aure na Malam bai yi ma 'yan uwansa daɗi ba, duk da ya faɗa musu komai. Ko ta'aziyar mahaifiyarsa ba su yi mishi ba, saboda tsabar hassada da baƙin ciki. Gwaggo kam ta yi sanyi sosai, duk wasu makamanta na masifa da kishi ta ajiye su, domin Malam ya mata sharaɗin matuƙar tana son tayar masa da fitina a cikin gida sai dai ta fita. Mariya kam tun da suka tafi birni ba su dawo ba sakamakon rashin lafiyar mahaifinta. Malam shi kansa bai ji daɗi ba, amma ya yi masa fatan samun lafiya. Gefen su Bash kuwa a washe garin safiyar da suka tashi ne suka yi tafiyarsu cike da takaicin rashin biyar buƙatarsu a kan Shatu. Domin su ɗan Dauda da Haruna sun faɗa musu komai duk wuyar da suka sha a gurin tafiya ɗaukar ta. Bash kuwa bai san son Shatu yake yi da gaske ba, sai da suka tafi ya gane haka, a kullum ita yake tunani da gani, hakan ya tilasta masa cewa ya kamu da santa. A duk lokacin da begenta ya taso masa, yana zuwa ƙauyen domin gani yake kamar zai sake ganinta. Duk da an tabbatar masa da bata garin gaba ɗaya, wannan bai sa ya haƙura ba. A garin Abuja, a asibiti. Da sauri Alhaji Ibrahim ya dakatar da Hajiya Safiyatu da ta yi gun Hajiya Lawisa ta hanyar ɗaga mata hannuwa. A hasale ta dawo da baya tare da faɗin, "Yaya wallahi na ka ƙyale ni da ita, ko da take a haka, domin zama da irinta ba ya da amfani." Baƙar munafuka. Hajara da Fa'iza suka ce wallahi kuwa yaya da ka ƙyale mu, mu haɗa mata jini da majina. Alhaji Ibrahim ne ya ce ku ƙyale ta da wannan ma ya ishe ta, domin shi Allah baya bacci baya gyangyaɗi, baya zalunci, kuma baya son masu yin sa. Ni na yi imani da yarda da ƙaddara, don na yarda cewa wani baya bani jin daɗi, sannan baya saukar min da wuya sai da yardar Ubangiji, domin yana nuna mana haka don jarabar imaninmu, domin Ubangiji a duk lokacin da ya so tabbatarwar al'amari sai dai ya ce kasance. To alhamdulillahi ala kulli halin, a yanzu a yau Allah ya tabbatar da lamarinsa, ya bayyanar min da ‘yata gudan jini na da kika raba mu da ita tsawon shekara da shekaru, a yau ta dawo a gare mu cikin aminci. Shatu da take tsaye ba abin da take yi sai kuka. Hannuwansa ya sa ya riko ta zuwa gaban gadon Hajiya Lawisa ya nuna mata Shatu, sannan ya ci gaba da cewa sauran laifukan da kika yi min mu barki da Allah. Daga yanzu na yanke igiyoyin aure na da ke na kanki, na sake ki saki uku. Daga nan ki nufi gidanku, bana buƙatar ki. Hajiya Asiya ce ya nuna tare da ce ma Hajiya Lawisa, duba da kyau ki gani, me ya ragu a jikin wannan baiwar Allah wacce ta nuna miki so na gaskiya, amma kika munafince ta, kika raba ta da duk wani farin cikinta. A yanzu mai ta rasa a rayuwa, kin ga a ƙarshe ke kika cuci kanki. Shi yasa a kullum ake so mutum ya saka ma rayuwarsa sauƙi da son alkhairi da ci gaba ga kowa, shi kuma Allah zai tsare al'amuransa da tsare duk wani abin da zai cutar da shi. Duk bayanin da Alhaji Ibrahim ke yi, ba wanda ya tashi hankalin Hajiya Lawisa sai ganin Shatu da ta yi a gaban idanuwanta kuma a raye. Ashe bata mutu ba, tana nan, sai kuma sakamakon sakin da Alhaji Ibrahim da ya yi mata, wani irin ihu ta saki haɗi da sumewa da ta yi a gurin. Ba wanda ya yi yunƙurin taɓa ta ko nufa wurinta, domin wannan hukuncin da Alhaji Ibrahim ya yanke ya yi ma kowa daɗi. Hajiya Asiya har yanzu kuka take yi ta kasa cewa komai. Ƙanwarta Hajiya Safiya ce ta rungumo ta tare da lallashin antinta da cikin tausayawa. Gaba ɗaya suka fito daga cikin ɗakin, kowa cike da mamakin wannan al'amari na Hajiya Lawisa. Kai tsaye gidan Hajiya Asiya suka nufa. Shatu kam tsaye ta yi tana duban kyawu da tsaruwar gidan mahaifin nata. Wannan shine gidan mahaifinta wanda ya haife ta. Allah sarki. Wasu ruwan hawaye ne ta ji sun sauka a kuncinta saboda tuna rayuwar da ta yi a ƙauye na wahalar gwaggwa da ta sha. A ciki suka shiga, a washe gari suka nufi Kano, don har yanzu ba su faɗa ma kowa ga abin da ya faru ba, sai sun isa tukunna. Shatu kam na ganin gata iri-iri a gun iyayenta da 'yan uwanta. Hajiya Lawisa ko da take farfadowa kuka ta shiga rerawa.
A daidai lokacin Rayi ta shigo cikin ɗakin, tana dafe tana taunar cingam cikin nuna rashin damuwa da yanayin da ƙawarta take ciki. Samun wuri ta yi ta zauna, cikin kuka Hajiya Lawisa ta buɗe baki da niyyar ta yi magana. Rayi ta dakatar da ita tare da faɗin, ba sai kin ce komai ba, domin duk abin da ya faru a kunne na ne. Na ji komai, hakan ya bani tabar tafiya gidanki. Na ɗauko duk wata kadara taki tun bai tafi ya rufe gidansa ba. Bag ɗinta ta saukar tare da faɗin, duk wasu gwalagwalanki da takardun shagar da mallakar shagonki suna cikin bag. Tiket ɗinki yana hannuna. Duk da Hajiya Lawisa na cikin masifa, amma ta ji daɗin wannan ƙoƙari da Rayi ta mata. Ganin farin ciki a fuskar Hajiya Lawisa ya sa Rayi miƙewa tsaye. Murmushi ta yi kafin ta ce, kina tunanin duk wannan ƙoƙarin ke zan yi wa? To buɗe kunnuwanki ki ji. Kaina na yi wa. Gwalo ido Hajiya Lawisa ta yi cikin rashin gane inda maganar Rayi ta dosa. Suna sauka a Kano, direct gidan Alhaji Ibrahim suka nufa, domin tunda suka zo Kano ya sa aka gyara masa tsohon gidansa. Ko da suka isa, kowa da kowa na cikin gidan, su kaɗai ake jiran dawowarsu. Bayan hutawarsu, Alhaji Bello ya ce, ya mai jikin, ya ba ku zo tare ba? Sun koyar da kansa Alhaji Ibrahim ya cikin damuwa, domin har yanzu yana mamakin cin amanar da Hajiya Lawisa ta yi masa. Hajiya Safiya ce ta faɗa musu komai da ya faru tun zuwansa Abuja da yanayin da suka samu Hajiya Lawisa, duka babu abin da ta ɓoye musu. Alhaji Bello kam miƙewa tsaye jikinsa har rawa yake saboda tsufa, amma faɗa yake yi tare da faɗin, ni ba zan yafe ba, sai na yi shari'a da ita, domin kotu ce kaɗai za ta raba mu. Sandarsa ya ci gaba da ja yana shirin fita daga cikin falon, kamar zai kife yana tafe yana masifa. Alhaji Ma'aruf ne ya riƙo shi cikin lallashi yake ba mahaifin nasa haƙuri. Da ƙyar suka shawo kansa, sai da kowa ya sa baki tukunna ya haƙura, da rigima ce irin ta tsufa. Ba Alhaji kaɗai wannan magana ta girgiza ba, kowa ma ya yi mamaki. Hukuncin da Alhaji Ibrahim ya yi mata ya yi daidai, ai duniya ce, wanda bai zo ba ma jiransa take yi. Shatu a yanzu ta san ‘'yan uwanta da dama, domin a kullum sake ganin wasu ‘'yan uwan take yi waɗanda bata sani ba. Shatu kam ta ƙara gogewa, ta yi kyau sosai, domin a yanzu tana zaune a tsakanin iyayenta, tana samun kula da tarairaya a gurinsu, komai take so shi ake yi mata. Alhaji Bello Rabo ji da Shatu yake yi sosai, tamkar tsoka ɗaya a miya. Shatu a yanzu ba ta da wata abokiyar hirar da ta wuce Husna, ‘yar onkul ɗinta Alhaji Ma'aruf, yayan mahaifiyarta. Husna akwai son hira da iya faɗa. A ɗaki ɗaya suke kwana ita da Shatu. Abu ɗaya ke damun Shatu a yanzu, yawan mafarki da tunanin Yaya Faruk. A kullum kalamansa ke da mata kunne. Tana son Yaya Faruk, ba za ta iya manta shi lokaci ɗaya ba. Aisha, tafiya za ki yi ki bar ni, tafiyar ki kamar tafiya da ruhina ne. Kalaman da Yaya Faruk ya faɗa mata na ƙarshe kenan. Tunanin yanayin da ta ga ya shiga a lokacin fitarta a gidansu ya sa wasu hawaye tsiyaya a kan fuskarta. Hakan ya yi daidai da shigowar Husna cikin ɗakin. Da sauri ta shafe hawayen don ba ta son Husna ta gane yanayin da take ciki. Kallon ta Husna ta yi kamar tana son gane yanayin da Shatu ke ciki, domin duk abin da take tana lura da ita. Kallon ta ta sake yi kafin ta ce, "Sis, ki tafiya, Saifullahi yana neman ki, yana a babban falo." Ras, gabanta ya faɗi. To, kawai shine abin da ta ce. Ta miƙe ta nufi falon cikin nutsuwa ta yi sallama. Wani material ne saye a jikinta, ya yi mata kyau sosai, riga da siket. Da ƙyar ya amsa saboda wani tsabar kyau da ya ga ta yi mishi. Allah ya nuna min ranar da zan mallaki wannan kyakkyawar halitta, ya faɗa a cikin ransa. Yaya, ina wuni, barka da yamma, ta ce da shi. Numfashinsa ya sauke tukunna kafin ya ce, lafiya mai Aishat, kin manta da yayanki, kin ƙyale ni ina ta bulayi da sonki, na rasa masauki. Ya faɗa. ‘Yar dariya ta yi haɗi da faɗin, haba yaya, ko na manta da komai ai ba zan manta da kai ba. Serious? Ya ce da ita, don har cikin ransa ya ji daɗin maganar ta sosai. Yanda ya yi tambayar ne ya sa ta murmushi. Husna ce ta shigo cikin falon. Yauwa ya Saifullahi, ya ce, tare da kallon Husna yana faɗin, kai, amma sis na ji daɗin zuwanki, amma please ki taya ni campaign wurin ƙawarki ta taimaka ta saka ni ko kaɗan ne a cikin zuciyarta, domin har yanzu ta ki faɗa min. Dariya Husna ta yi sosai ganin yadda ya Saifullahi wani koma kalar tausayi kafin ta ce, yaya, ai ba wani sai kai insha Allahu. Kai amma gaskiya kin yi addu'a mai kyau, domin kin san a ranar kyauta ta musamman zan miki. Haka dai suka ci gaba da hira cikin fara'a da dariya, domin Saifullahi akwai barkwanci. A yau ne Alhaji Ibrahim mahaifin Shatu ya saka ranar da za su tafi gidan Alhaji Hassan, mahaifin Faruk, shi da suke a gari ɗaya, domin yi masa godiya. A ranar weekend ne suka tsayar da ranar don tafiya gidansu, don tafiyar su gidan. Gefen Shatu kam murna a wajenta ba a magana. Murmushi Rayi ta yi kafin ta ce, kin san an ce duk wanda ya sha lamar kuturu Dole ne ya masa aski. Kina tunanin haɗuwata da ke zuwa yanzu zai tafi a banza a wofi ne? Duk waɗannan kadarorin naki a yanzu sun zama mallaki na, saboda rayuwarki ba ta da sauran wani amfani a yanzu. Da ke da babu duk ɗaya ne. Tsayuwata a wurin nan ƙarfin hali nake yi sakamakon mugun warin da kike yi. Kar ki manta a tare muka fara bariki da ke, amma sai kika fi ni sa'a da har da aure kika yi. Auren ma na kece raini domin kin auri miloniya. Ni fa har yanzu sai dai bariki, amma ban samu wanda zan aura ba. Cikin mamaki da jin irin kalaman da ke fita a bakin Rayi, Hajiya Lawisa ta dube ta cikin karayar zuciya ta ce, "Haba Rayi, kar ki min haka, ko kin manta irin amanar da ke tsakanina da ke?" Wata dariyar shaƙiyanci Rayi ta yi kafin ta kalli Hajiya Lawisa ta ce, "Amma kin bani dariya, ki amanar wa kika ci a da? To a yanzu bari na tuna miki, Hajiya Asiya wacce irin amana ce bata baki ba, ta yarda ta yi imani da ke, amma a ƙarshe wani sakamako kika mayar mata da shi, don haka ita bariki duk wanda ya iya allonsa ne ya biya. Ke bara ma na faɗa miki, sisi na ba zai yi ciwon kai ba a kanki, domin ba zan iya ɗawainiya da ke ba wallahi. Ƙwandala ta bana son ta fita a nan," ta nuna bak ɗinta. "Wannan sai su iya da aka baro a ƙauye, ba a kai musu daɗi ba, za a kai musu wahala. Taimako ɗaya zan miki, a yanzu zan tafi na nemo drop na abin da zai sada ki da ƙauyen ku can." Rayi ta fito daga cikin ɗakin, tafiya take yi ko a jikinta. Hajiya Lawisa kuwa ta kasa cewa komai, lallai duniya ashe wani hisabin tun a duniya ake yin sa. Tabbas mutum a fuska yake, domin tuna a yanda suke da Rayi duk wani sirri nata ta sani, amma ga abin da ta yi mata da ko a mafarki ba ta yi tunani ba. Wani irin uban ihu ta yi sakamakon wani abu da ta ji kamar yana shirin katse 'yan hanjin da ke cikinta. Tuni ta duro a kan gadon da take haɗi da fisge drip ɗin da aka saƙala a hannunta. Da gudu ta fito daga ɗakin da aka ajiye ta, tana ihu tare da tsalle saboda azabar da take ji. Da sauri ma'aikatan asibiti suka yo kanta, igiya suka saka suka ɗaure ta saboda fusge-fusgen da take. A daidai lokacin Rayi ta shigo tare da direba da zai ɗauke ta zuwa ƙauyensu. A haka aka dunƙule Hajiya Lawisa aka saka ta a mota domin kai ta ƙauyensu. Dama wacce ta ɗauko ta ta jima da rasuwa. Rayi kam a yanzu duniya sabuwa take a gunta domin bata yi tunanin mallakar dukiya haka ba. A yau ce ranar da Alhaji Ibrahim Rabo, mahaifin Shatu, za su tafi gidan Alhaji Hassan, mahaifin Dr. Faruk. Mota biyu 'yan uwa suka yi domin tafiya. A cikinsu kuwa har da Saifullahi da mahaifinsa, da Alhaji Ma'aruf, da Hajiya Asiya, da Husna, sai Shatu wacce za ta kai su gidan. A bakin ƙofar gidan suka yi fakin, mai gadi suka tambaya mai gidan yana ciki ne? Eh, yana ciki ya ce da su. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.